Ɗin suna ta bayani, ina karuwa kuma ina jin daɗi. Ko ba komai, ambaton bayan Allah albarka tana sauka. Haka yi zo a ruwaya, bi zikirin salihina ta tanazzalu rahma. Rahama da alhairi yana sauka idan ana ambaton bayan Allah. Kuma duk sanda ka ji ana faɗar mutumin kirki, ko da kai ba mutumin kirki ba ne, to ai kaga za ka ji kana san mutumin kirki, ko wannan zai ƙara maka ƙauna da soyayya ga mutumin kirki. Babu shakka duk wanda Allah ta'ala ya arzuta shi da shahada, to in ka ga dama kai bincike. Amma ni duk wanda Allah ya arzuta shi da shahada, ni ba zan ma ɓata lokaci na na yi bincike ba dangane da shi mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba. To me na wani ɓata lokaci ne bincike? Gashi Allah ta'ala ya yi tambi ya ce mutumin kirki ne. Haka ne ko ba haka ba? Saboda zaɓa ake yi. Duk sanda ka ga wani ya yi shahada, to an daɗe Allah ta'ala sai ya sa wato ainihin mala'iku sun ɗaga shi, wato sun kalle shi, sun duba shi, sun juya shi, sun yi ka gane, sun yi masa sikirinin, to sai a ce to mun zaɓe shi. Shi kenan sai a bawa mala'ikun rahama izini a ce to ku rubuta sunansa cikin shahidai. Shi kenan sai wani yanayi ya zo sai a ga yayi shahada. Shine fassarar cewa wa yattakhizu minkum shuhada. Ittakhadha yattakhizu ɗin nan da aka faɗa, ai yana zaɓa. Ba bisa su malam sun shayi mana wannan bayanin, ba bisa haɗari ake yin shahada ba, wato bisa wani ma'auni ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Ta iya yiwa ba mu gani, ban ba ma ganin waɗannan ma'aunan na zahiri. Eh mana, ta iya yiwa ba ma ganin ma'aunan, ba ma ganin cewa ga wani mun gan shi ina da kaza, ina da kaza, ina da kaza, sai yayi shahada. Ta iya yiwa ba ma gani, kuma ta iya yiwa mu gani. To kuma in gaya mana cewa abinda ba mu gani ba dangane da shahidi, musamman irin su shahid Malam Qasim, abinda ba mu gani ba ya ninninka abinda muka gani. An fahimci wannan? Shahid Malam Qasim, dan abin da muka sani game da shi, dan wannan abin ya nuna ya cancanci ya samu shahada. An taɓa abubuwa da daman gaske gwargwado su malam ta wata a gaban su malam. Saboda haka duk sanda muka samu faraga, to muka ɗan tattauna. To da gaske ne wanda za ku zauna ku yi karatu tare kuma ku kwana a ɗaki ɗaya, to gwargwado za ka san wani abu game da shi. Sannan na san Sheikh Malam Qasim, wato a irin ziyarce-ziyarcen da na kan kai masa a Sokoto ke, kuma na san shi a irin ziyarce-ziyarcen da yakan kawo nan Kano, kuma na san shi lokacin da Alama Sai da Ibrahim Zakzaki, bayan tafiyar da su Shahidin Muhammadu Mahmud Turo suka yi, ya turo shi Kano. Muna zaune ana karatu, su malam suka ce to su wane da wane da wane za su tafi karatu, saboda haka kai wane ka koma Kano ka ci gaba da kulawa da al'amuran yan uwa. Ko har ma na san akwai lokacin da a masallacin fage nan nake cewa da waɗansu suka ga kaman ba su gane ba, amma ni na gane. Ni na gode Allah, malam bai taɓa yin matsaya ba na kasa gane. Na gane ina da rauni, ina da ragwanta, to amma a nan dai ka gane ai. In malam ya ɗauki matsaya, shi isa lokacin da su malam suka turo su Shahid Qasim, ni na gane, ni ban. Lokacin da suka turo abin nan, wato tun daga kansu Malam Kano, lokacin da aka turo shi, lokacin da su Malam Turo suka turo shi, na gane, na gane.
Domin na san ba yadda za a yi su Malam Turi abin da suka ga dama. Kaga ai sai daga baya bayan nan ziyarar da muka kai daga nan Kano, malam ya ce da gaske ne Malam Turi ne ya tura Malam Kanawi Kano, amma da izini na. Ka gane? Amma mu mun san ba yadda za a yi dama Malam Turi yi ba da izinin malam. Kuma lokacin haka, lokacin da su malam aka turo su Malam Turi, shi ma na gane, ba na cikin waɗanda ba su gane ba. Haka nan kuma lokacin da su Malam Turi suka tafi karatu karon farko, aka turo su Malam Mukhtar Sahabi, shi ma na gane. Haka nan lokacin da suka sake tafiya karo na biyu, aka turo su Shahid Malam Kasim, shi ma na gane. Ka gane? Saboda haka na gode Allah duk da ragwanta ta da gazawa ta, to amma dai ina ganewa. Mu kwalla salati ga Annabi da Allah. Kuma da nan bayan waƙi'a da kuma wato musamman ba za mu manta da Shahid Malam Kasim ba, lokacin da mu a nan yankin Kano muka ɗauki matsayar za mu fita tattaki. Da yawa ba su fahimce mu ba, ba su gane abin da mu kuma ba mu ce umarni aka ba mu su ai umarni a ba mu faɗa ba, mun ce mu dai za mu fita. So a cikin dare su Shahid Malam Qasim suka samu tabbacin cewa matsayin da muka yi haka malam yake, saboda haka ya baro Sokoto, wanda suka sani za su ba da shaida. Wallahi ni ban yi magana da Malam Qasim ba, ba san zai zo ba. Kawai muna fita wurin kawai sai na ga Malam Qasim. Na ce, a ka gane. To kaga Allah ne kaɗai ya san hanyar da ya bi ya gane cewa wannan matsayar da muka ɗauka haka malam. Shi kuma ya ce to ba za a yi abin da malam ya fi so ba shi ba. Ka gane? To haka nan na san Malam Qasim a batun wato ainihin Abuja Struggle. Ka gane? Shi ma bayan wato dogon nazari da muka yi, muka ɗauki matsaya ta zuwa Abuja. Ba a wani aka ba mu ba, amma mun san wannan ya dace da abin da malam yake so. Shi ma kaga daga da malam ya faɗa ko cewa sun so haka suka fi so, su malam sun faɗa batun Abuja su so. Kuma ma mutum bai gane ba da ai yanzu ya gane ko ba. Tunda ya ga gaba ɗaya gwagwarmaya ta koma Abuja. To haka shi ma Shahid Malam Qasim bai yi wata wata ba, sai muka gan shi tsindin a cikin Abuja Struggle. Lokacin shi shi kaɗai ne bal a cikin da yake ɗaura rawani. Kun lura da wannan? Sai daga baya ne wato ainihin su malam suka ba mu rawani. Amma shi Malam Qasim tun a lokacin yana da rawani. Inda za ku ɗauko irin hotuna na farko farkon struggle ɗin, to za ku ga duk ciki shi kaɗai ne zai zama. Na ga ma kwanan nan an lalubo wani bidiyo ko na rufe wata muzahara, to a wannan ɗin ma za ka ga shi kaɗai ne mai rawani. Duk ire-iren masu dai kaɗan yafa a baya, ko ba haka ba? To kaga bai yi wata wata ba bawan Allah nan, sai gashi kawai a Abuja tsindin. Ashe, ashe, ashe Allah masanin gaibu ya san zuciyar Malam Qasim. Ka gane? Muna ta tsalle-tsalle a Abuja nan. Ashe, ya ashe ga bawan Allah, kawai sai Allah ya ɗauke mana shi. Sai ya zama da shi Allah ya zaɓa, wato ainihin ba mu ba. Sai ya zama na wato ainihin shi ne Allah ta'ala ya arzuta da shahada. Ka gane ko? Babu shakka wannan baiwa ce Allah ya yi wa Malam Qasim. Mu da ba mu samu shahada nan ba, ni dai ina ga da ban samu shahada ba a Abuja, ina ga akwai wani laifi da ni wa Allah, shi yasa ban samu ba. Ina fatan Allah ya gafarta mu. Ni na san kaina, na fi kowa sanin kaina. Ko ka san da na fi ka sanin kaina, ko ba haka ba? To akwai inda na gaza ne, shi yasa aka ga ban cika sharuɗa ba, ba a bani tikitin ba. Amma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala inda na gaza ya cika. Malam Qasim sun yi nasara.
Shahidai sun yi nasara, babu shakka, wato ainihin sun fidda irin su Malam Shahid Malam Qasim, to sun fidda wato ainihin sun fidda mu kunya. Domin yanzu da a ce a Abuja Struggle ɗin nan har aka yi aka gama, a ce duk matasa ne suke yin shahada, to da sai wani ya yi zargi, tunda ya san cewa su malam suna bibiyar abin da yake faruwa, kuma haka suke, kuma ya san cewa wato in an kashe mutum ya yi shahada. To amma da a ce ba irin su Malam Kasim a cikin mu da suka yi shahada waɗanda suka fidda mu kunya, da sai wani ya ce mun kai 'ya'yan mutane an kashe. To in ka ce yanzu mun kai 'ya'yan mutane an kashe Abuja, to su Shahid Malam Kasim ba su ma 'ya'yan mutane ne muka kai su? Al'amarin imani ne, al'amarin yaƙini ne, al'amarin sallamawa Muhammadu Rasulullahi ne, sallamawa Ahlul Baiti, sallamawa Imamul Hujja ajjalallahu farajahu sharif. Ko da ka gan mu a titi a Abuja muna cewa "Free free Zakzaki", to amma a haƙiƙanin ma'anar free free Zakzaki shine muna cewa ne free free al-Islam, addinin musulunci muke fafutuka. In aka harbe mu ba saboda Zakzaki aka harbe mu ba, saboda musulunci aka harbe mu. To saboda haka su Malam Qasim sun fidda mu kunya, Allah ya saka musu da alkhairi. Wato ina nufin Allah ya ƙara jaddada musu wato wani wata ɗaukaka, wata daraja akan wannan daraja. Ba zan ja mu da nisa ba, zan dakata a nan. Ina ƙara miƙa jinjina da yabawa ga 'yan uwa da suka ɗauki gaban gabaran shirya wannan shiri. Babu shakka an yi ƙoƙari a cikin irin wannan yanayin, Allah ya saka da alkhairi. Dama ai haka abin yake ko? Dama za ka ga shi division of labor shine sirrin nasara. Wato shi yasa za ka ga mun ce halka kaza su za su yi maulidin imami kaza, halka kaza za su yi maulidin imami kaza, zone kaza za su yi maulidin imami kaza, suwana kaza za su yi kaza ko? Saboda ai dama haka al'amarin yake. Duk wanda aka ba shi wani aiki ko ya rungumi wani aiki, to in yayi wannan aikin ya yi ne a madadin dukkanin yan uwa. In yi wannan aikin ya yi ne a madadin jagora Allama Sayyid Ibrahim Zakzaky, tun da dama aikin na jagora ne, ko ba haka ba? Aikinsa ne, sai Allah ya yi amfani da kai kai a madadinsa. Duk wanda ya yi wani aiki to ya yi ne a matsayin a madadin Imamul Hujja ajalallahu farajahu sharif. Duk wanda ya yi wani aiki to ya yi ne a madadin imaman shari'a, kuma ya yi ne a madadin Ali da Fatima, ya yi ne a madadin Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka ina taya ku murna da Allah ta'ala ya yi amfani da mu wajen yin wannan aiki. Kuma dai ina ƙara kira cewa dai a ƙara ƙoƙari. Gaskiyar magana, wato su Malam Kasim sun fi ƙarfin wannan taron. An yi ƙoƙari, amma su Malam Kasim matsayinsu da darajarsu sun fi ƙarfin wannan taron. Wato a sake ƙoƙari a yi shiri ta yanda wato ainihin shekara mai zuwa za a ga wani gagarumin al'amari. Su Malam Kasim wato su ba na iya wato ainihin guri ɗaya. Yanzu kaga Husainiya muke ko?